Ya gama. Muna nan muna ciki kawai sai sojojin suka dawo, sai suka fara fitar da mutane one by one. Suka zo suka fitar da kowa. To akwai wani sandan Humaid, sai Suhaila ta ɗauka. Ita ne kamar suka bari na ƙarshe. In sun zo kawai za su dudduki mutum ne sai su fita da shi. Sai tana ƙoƙarin ta kare, ta sa sandan ta bubbuge su kar su zo, bata san me za su ma Abba ba. Sandan ita ke riƙe da shi lokacin. Shikenan sai su duki mutum su fitar da shi. In sun dake ka ma sai su ɗaura ka kan wani. Ni da suka gama duka na ma suka ɗaura ni kan Umma, sai na maza na tashi. To kuma wurin duk sun faffasa tsakar gidan da interlock. Sai suka dinga jana daga ɗakin nan ɗina duka ya fashe, suka dai mana duka. So daga nan sai suka fita da mu. Sai bayan da suka fita da kowa, ita ma Suhaila in the end sun fita da ita, suka je sun ma fi mata duka, suka mata duka sosai saboda ta yi ta ƙoƙarin ta kare Abba, ta ba su wahala. Shine suka ji haushi sai suka taron mata, suka mata dukan tsiya har kamanninta ma lokacin sai da ya canza. Sai suka fita da mu suka aje mu a tsakiyan gaban gidan. Gashi lokacin da safe ne, ranar Monday da safe. 'Yan unguwan sun taru da yawa, mutane, I mean, duka an zagaya. Sai suka aje mu a tsakiya ana ta zagin mu, ana ta ba abin da mutane ba su faɗa ba. Shikenan wanda ke wani su soja guda biyu da ke tsaye da mu sai yana ta sa kan bindigan shi yana faffaɗan maganganu shi ma. Muna nan, ni dai ban ga sanda aka fitar da Abba ba, amma yayin zai ita tana ta ɗayan gefen ne, ita ta ce ta ga sanda aka fito da Abba. Suka sa shi a wani mota daban. Kamun su sa shi a mota sun sa shi a wannan baron da suka sa shi. Sai mu kuma suka kawo mana wani mota daban suka sa mu. Sannan suka kawo Umma tare da mu a wannan motan daga baya. Sai suka kwantar da mu, amma sai da suka ɗaure mu, don lokacin hannuna ɗaurin da suka yi wannan yatsan ya lanƙwashe kuma sun ɗaure a kai. Sannan sun kwantar da mu ne da ni da Suhailatu. Ɗayan sojan a kanmu ya sa ƙafan shi, da na mai magana ma yatsa na, sai ya ƙara sa ƙafan shi haka a kan bayana da hannu. So haka dai suka yi ta mana wulaƙanci, suka kai mu barikin Sabon Gari. Da muka je wurin sai suka fitar da mu. Lokacin Umma jikinta na ta fitar da jini, harbin da aka yi. To da wuri sai suka wuce da ita asibiti. Mu ma sai suka ajiye mu nan gaban asibitin. To abin da ya sa mu suka kai mu asibiti saboda duka muna da rauni. Yayi zai kuma mari ne kawai marinta suka yi ta yi, ba wai kawai ba, mari ne sosai, ba ta da rauni sosai, sai ba su ajiye ta tare da mu a asibiti ba. Ita ma Suhaila fuskanta nan kamar ta ƙone saboda dukan da suka yi mata. To duka sai aka kai mu asibiti, amma kamun su shiga da mu asibiti, bayan sun wuce da Umma sai suka bar mu a nan gaban wurin. Sai wasu sojoji ma suka zo, sai suna ta izgili, suna zagin Imam Ali da Manzon Allah da su Abba ɗin. Sai muna faɗa musu magana, muna maida musu back. Sai wani ya ce, na manta me Suhaila ta faɗa mai, sai ya ce ita ta cika taurin kai ko? Kamar ya attempt zai kai mata duka ne, sai na ce in ya duke ta zan rama mata. Sai na cewa ni menene zan iya mishi? So bai dai duke ta ba. Muna nan dai can sai wani ogansu ya zo sai ya ce ba mu san ko, I'm not sure ma ko ogansu ne wani dai, amma still shi ma soja ne. Sai ya ce me suke mana haka mana, su bari a kai mu asibiti mana, saboda nan ina yana ta jini. Ita ma fuskanta gefe ɗaya yana ta jini, yana fitar da jini. To shine sai suka shigar da mu asibiti. Da muka shiga asibiti sai suka bar mu a wurin, muna nan zaune dai. Sai na ce zan shiga toilet, suka ce to, sai aka raka ni wata ma, sai suka kawo wata mata ta raka ni. Ina zuwa daman ƙishi ya dame mu wallahi, da roban abin bayin su nan mai ƙazanta da mene haka nan na sha ruwan nan kawai, ƙishi ya dame mu. Suhaila ma na kawo mata ruwan, ita ma ta sha. So sai suka kai mu wani ɗaki, aka zo aka yi dressing mana ciwon mu. Ok, ni nan ne da hannu, wannan hannun ne da yake ya faffashe, igiyan ɗaurin da suka yi Ya fashe. To nan ma ya ma fi zubar da jini, nan ne ma aka ta min dressing. Har yanzu yakan tashi saboda ya yi kaman ƙuna ne. So da aka gama dressing, sai suka kai mu ɗaki, sai suka haɗa mu tare da sauran sisters ɗin da suka zo da su daga Husainiya. Su ma dukansu suna da harbi da akwai rauni a jikinsu. So muna nan ɗaki ɗaya, amma kowa da gadon shi, because kamar asibiti ne, irin ward haka. To kowa in tana gado, in ban san ko sauran an ɗaure su ba, ni dai ni da Suhaila sun sa mana ankwa a hannu da ƙafa, ɗaure da gadon. So daga nan muna nan har dare ya yi, suka kawo mana abinci a roba da ruwa, ba dai mu ci ba, ba mu sha ba. Shikenan, washe gari sai suka sallami duka sauran sistocin da ke wurin, sai aka kai su Shika. Daga nan sai suka ce iyayensu su zo su ɗauke su. To mu kuma daga nan sai suka canza mana ɗaki, sai suka mai da mu room of two, akwai toilet a ciki, sai suka kai mu ni da Suhaila. To muna nan ba mu samu mun yi sallah ba tun ranar da aka kawo hari ɗin. Sai daga baya sai muka ce ma wani da ke zuwa ya mana dressing, ya ɗan kawo mana abinci, sai muka ce mai muna so mu yi sallah, kuma kayan mu ba za su yi sallah ba saboda akwai jini. So in zai yi, za mu so mu wanke kayan, in da wani abu da za mu yi amfani da shi. Tunda mun ga to some extent akwai ɗan privacy, za mu iya mu sa hijabi mu yi wanki, sai saboda mu samu mu yi sallah, tunda ba mu san ranar da za mu bar wurin ba. To shine sai ya ce ba zai yi ba, amma dai zai iya yi mana a ɓoye. To shine ya ɗan taimake mu, ya kawo mana ruwa, muka samu muka wanke kayan. To sai da Suhaila ma ta zo daga baya tukunna, sai ta ga bullet ya yi brushing kanta saboda jini sosai har ya danƙare a gashinta. Sai da na taya ta muka ta wankewa. Amma dai bata ji zafi ba, kawai daga baya ma ta lura zai zama brushing ne ya yi. To shikenan, muna nan dai mun yi kwana 4 a wurin. Sai a nan ne sai duk wanda ya shigo sai mu ce musu ina su Umma da Abba, tunda da muna tare da Umma akan za a mata aiki ne. Wannan aikin muguntan da suka mata, ba anesthesia ba komai, suka cire mata bullet. To a nan wurin ne. To kuma sai suka ce in an gama mata aiki za su haɗa mu. To ba su haɗa mu ba. Duk wanda ya zo sai mu tambaye shi ina Umma da Abba. Sai wata mata ne ta ce mana an tafi da su Kaduna. Sai amma a ɓoye ta ce kar mu faɗa, don Allah, kawai ta san dai za mu damu tunda mun zo tare, kar mu ɗauka ko an kashe su, an tafi da su Kaduna. To lokacin mun tsorata ma, don ba mu san me za su musu ba. Kuma kaman nan sun zo, wani ogansu, yana oga ne sosai, suna ma bin shi a baya, yana da star kusan guda uku. Ya zo ya ce mana mu shirya, za su tafi da su Abba da mu wani wuri. Har muna ta jira tukunna, shiru har dare, ba wanda ya ce mana komai. Daga baya da muka tambaya sai suka ce mana ba komai, su ma su Abban suna nan. To shine wannan matan da ta faɗa mana gaskiya. Shikenan, muna nan muna nan dai sai ta mana abubuwa. Gaban ɗakin da muke, ina ga sojoji sun kai 20 wanda suke zaune a wurin, wai suna gadi. Ba halin motsi ɗaya. Ashe suna kallon mu. There was a time muna so mu ga ko lokacin sallah yayi ko wani abu makamancin haka, muna ɗaga labule, ashe suna ganin mu. Kawai suka yi banging ƙofa, suka shigo suna ta ihu, "Menene? Me nake ƙoƙarin in yi? Za mu gudu ne? Me na ce mu gudu mu tafi ina? Ba wani guduwan da za mu yi. Mun so mu ga time ɗin sallah ne mai sallah, tunda sun doɗe ko ina. Kawai muna kwatantawa ne mai sallah, ba ma ganin komai. Window ma sun kukkulle ko ina, banda labulen da ke kai cikin window ɗin duka sun sa abubuwa. So daga lokacin sai suka ce za su dinga faɗa mana in lokacin sallah ya yi da me da menene. To akwai wani mugu a cikinsu, in ya zo mana dressing ciwo sai ya ta mana surutu, da alama ya san irin da yaran su Abba, sai ya ta faɗa, ai mu ba ma ji, muna kaza muna kaza, ai ya san wani yayanmu mai mota kaza, ya Muhammad kenan, ya san ma gidan shi, ya ta faɗan abubuwa irin hakan nan, mu ba ma ji, menene menene. Mai banza, ba ma kula shi, yana son kawai ya, kun gane, a yayi magana irin a ansa shi ɗin nan. Sai muka yi mai banza. Yanzu kan mene ma, tunda sun riga da sun ƙona komai, sun kashe kowa. Shikenan, muna nan sai ranar Thursday da safe shine sai wani babban soja ya zo, aka fito da mu gaba ɗayan mu, da ni da Suhaila.
Suka ajiye mu, sannan suka zo suka yi pictures da za su yi. Suka ɗayan ma kam duk abin da ya faru akwai kamera da ya makala nan yana ta recording komai. Daga nan shine suka mana surutai dai, abin da muka yi menene, mun jawo ma kanmu, irin wannan dai magana ba daɗi. Daga nan sai suka sa mota suka kai mu police station. Daga police station shi ma suka yi nasu shiriritan formalities, suka gama, sai suka kai mu gidan Baba Badamasi, Baba Abdulkadir. Daga gidan Baba Abdulkadir ne sai muka je gidanmu. To daga gidanmu lokacin ba mu san ma ina su Abba suke ba still, ko suna raye ɗin ne ko kuma yaya ne ne, mun san dai an ce an kawo su Kaduna. So daga nan daga aka ce suna Kaduna, kamar mun yi wata 2 haka tukuna, sai daga baya aka ce bayan zuwan su wannan bawan Allah da ya rasu, Malam Ɗahiru Yahaya. To ba Professor Ɗahiru Yahaya, bayan dawowansu shine sai ya contacting Yaya Zainab, sai ya ce suna raye kuma gashi gashi ma har ma ga saƙon da su Abba da Umma suka faɗa. So daga baya da aka ɗauke su daga asibitin DSS aka mai da su gida, sai Abba ya requesting a kawo yaran shi su dinga taimaka musu. Saboda ko da suna ma gidan sun ma zauna kamun ma a ce a kawo wanda za su taimaka musu. To amma sun yi ta shan wahala saboda yanayin lafiyansu, ba su da lafiya, ga damuwa, ga firgici, ga irin wannan abubuwan dai. To daga baya dai sai suka yadda. Sai da suka ce mutum uku duka za mu iya mu je, amma daga baya sai suka ce mutum biyu kawai. Sai Suhaila da Yaya Zainab suka fara zuwa. Sai suka ce sai dai a dinga yin shift, mutum biyu at a time. Sai ya zama in Yaya Zee ta fito ni ne sai in je, ko in Suhaila ta fito, no, Suhaila was there permanently. So ni da Yaya Zainab ne muke shift. In ta ɗan jima ta fito sai ni in je in karɓe ta, in ta fito haka haka muka ta yi. So muna nan a gidan da aka fara ajiye su a nan Maitama kenan. Shi ma ba irin wulaƙancin da ba mu gani ba, wulaƙanci kala-kala, ba irin nau'in musgunawa da ba su yi masu Umma da Abba ba. Wata rana ma muna nan a cikin gidan kawai suka fito suka zo, mu dai muna ɗaki kawai mun ji dididididididi DSS suna ta sauka da ƙarfi, suka zo suka zagaye gidan, suka fara abubuwa kamar za su kakkashe duk wanda ke cikin gidan. Duk suka tayar mana da hankali, ga Abba ga shekaru ga rashin lafiya, Umma ma haka, suka firgita su, suka ya muna ma kicin, ni ina sama, Yaya Zee da Suhaila na ƙasa suna kicin. Haka suka shigo kaman, it was terrible wallahi, ba daɗin ma tunawa. Kawai suka firgita mu kamar mun ɗauka za su ma kashe mu ne a lokacin again. To shikenan, daga nan kuma sai muka ci gaba da zama haka nan cikin nau'in wulaƙanci da musgunawa kala-kala. Bayan nan sai aka koma, suka zo shi ma same thing, a wulaƙance suka ce za a tashi a koma quarters ɗinsu da ke nan Airport Road. To nan muka zauna, shi ma ba irin nau'in wulaƙancin da ba mu gani ba, firgici, ƙarerayi, ba abin da ba su yi ba. To iyakan abin da dai zan iya cewa kenan abin da ya faru actually. Daga nan ni makaranta, Suhaila ta zo ta tafi makaranta da wata 2, ni ma na zo na tafi makaranta. Shikenan, insha Allah.